Yanzu yanzu muke samun labarin ƙasar Nijar da Burkina Faso sun fice daga cikin wannan ƙungiya ta Sahel wadda aka ƙirƙiro a shekara ta 2014. Barka da sake kasancewa da mu a wannan sabon bidiyo, masu kallon mu da sauraron mu. A shekara ta 2014 ne aka ƙirƙiro wannan sabuwar ƙungiya domin yaƙi da ta'addanci da ake fama da shi a yankin ƙasashen masu hamada, wanda suka buɗe ƙungiya wadda suke kira da G5 Sahel. Sai dai kuma bayan wannan lokaci da aka ɗauka, wasu daga cikin ƙasashen da aka ƙirƙiri ƙungiyar tare da su suka ringa ficewa ɗaya bayan ɗaya daga cikin wannan ƙungiyar da aka ƙirƙira, wanda Mali ta fita daga cikin ƙungiyar tun a shekarar da ta gabata, wato shekara ta 2010 ta shekara ta 2022. A yanzu haka ƙasar Nijar da Burkina Faso su ma sun bi sahun takwarar tasu Mali domin ficewa daga cikin wannan ƙungiya, biyo bayan wannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasashen. Ana alaƙanta ƙasashen guda uku wanda suke da aminantaka da juna da kuma tsananin fahimtar juna, wato Nijar, Burkina Faso da kuma Mali, da ƙoƙarin ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS, wato CEDEAO, wadda suke cikin ta tsamo-tsamo a halin yanzu, biyo bayan matsi da suke fuskanta daga cikin ƙungiyar wannan ta ƙasashen yammacin Afirka wajen 'yan uwansu akan wannan mulki da suke gudanarwa wa mulkin soja. Sun ce nan da ɗan ƙanƙanin lokaci kaɗan za su iya ficewa daga cikin ƙungiyar matuƙar ba ta saurara musu ba akan wannan tsatstsauran mataki da take ɗauka a kansu ba gaira ba dalili, wanda hakan yake muzanta ma al'ummar ƙasashen da kuma tsadar rayuwa da ake fama da shi a cikin ƙasashen dalilin matsin da suke fuskanta na wannan ƙungiya ta CEDEAO. Shin masu kallon mu da sauraron mu, me za ku ce akan wannan batu? Muna roƙon mai kallon mu da sauraron mu da ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi da zarar mun ɗora sabuwar ɗauka a cikin wannan tasha tamu. Sai kuma a danna mana like, a yi mana share wajen abokanai domin su gani su amfana. Mun gode.